Malam, abu na biyu, mutane duniya ta gani. Ya yi bidiyo wai ya ce, "He ku tara mutane kuna wani ashahadu Allah ilaha illa," wai wannan ƙarya ce.
Ƙarya, ai shi komai ƙarya ne. Har uwar shi ma zai ce ƙarya ne, ba a yi ta ba.
Directly malam.
Wala nan gaba zai iya faɗin haka.
Malam, sai na zauna na lura, na ce, ah, to shi wannan mutumin ko da a ce ra'ayin shi bai zo daidai wannan ba, a wannan hadisi ne ba alqur'ani ba misali, ai hadisi ne kawo a cewa amma dai he ga to yana kawo musulunci ci gaba.
Amma ci gaban da aka samu.
Sai na ga ai bai kamata wannan ba. Duk da haka ni ban ma bashi ansa ba, na rabu da shi da muka ci gaba da da'awan mu. Malam, duk abubuwan da muke yi na harkar da'awa, babu wani malami, kaga ɓangarorin nan malam, ɓangaren Izala, ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Shi'a, babu wani ɓangare da ba su taɓa babu ko ba sa ba mu gudunmawa a wannan abin da muke, babu ɓangaren.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ɓangaren Izala suna ba mu, ɓangaren ɗariƙa suna ba mu gudunmawa, ɓangaren Shi'a sun akwai wanda ma kwanan nan ma ya ba da kuɗi aka yi masallaci, kuma dan Shi'a ne. Abin nufi, dukkan mu nan mu idan mutum ya taho zai shiga addinin musulunci, in ya zo duk ku ne masu gyara, ku kuma inda za ku bi abi mu dai mu ce ki shigo.
Ya shigo.
Da ya zauna a kafiri kare ya tsallako. Malam, kwanan na da
Amma ka ko da ya zauna a Kirista, gwamma ya zo zama ko da dariƙa ne.
Kare To malam,
Kaga daga baya zai fahimta sunna ai.
Kwanan nan Adamu Asha kai wani ya wani bidiyo, za ga ya magana bai wuce kwana 4 ko 3, yake cewa babanci ne sun tattauna da wani fasto da ya fahimci musulunci, ya ce shi zai musulunta, amma fa shi irin na masussuka zai yi. Sai babanci ne ya ce mai tsallako, ni dai ka tsallako gada.
Eh, yawa yawa.
In dai ka tsallako, in dai da zuciya ɗaya ka ba kwangila ka zaka ansa irin to can to na san zaka fahimci addini.
Shikenan, in Allah ya zaka Ta wace ba. Haka.
Haka ko ya shigo, kuma kwanan nan na gan shi, na same shi da arba'una hadisi.
Yawa. Alhamdulillah.
Ya ce Ce na zaba.
To ka gani.
So abin nufi a nan malam, mu ba ma rigima da cikin gida mutum ya tsallako, amma ina mamakin mutumin da ke cikin gida kuma
Ku ba rigima da shi kuke ba, shi yana rigima da kaga kenan that means kuma ko ba ku taɓa da'awar shi.
Shi ke rigima da mu. Wallahi malam, shi
Kaga kenan shi da yake cewa sai an tsallako mai jallayi yake martani, da kowane jallayi ko zato
ko ɗaya malam, haka kawai tsallako mana. Duk abin da muke yi na harkar da'awa sai ya riƙa ya ƙasa a fakaice. Bai kama sunan mu ba, zan mai adalci, bai kama sunan mu ba, amma abin aikin da muke yi shi ya kama hannu. Wannan abin ba mu kaɗai ke yi ba, dubban matasa na nan na yi, dukkan mu ya haɗe yake mana kuɗin goro, ko ba haka ba malam? Yanzu inda da abin da ya ce, to ni duba na ga cewar mu ba ruwanmu da maganar rigima wata Izala, ɗariƙa, Shi'a da sauransu, mu dai a shigo musulunci shine matsalar mu. To he rigima mu da wa'annan malam wanda ya shiga wa'annan mutanen, mun tattauna shi Pastor Yusuf da Pastor Ismail da wani wanda ya raba kafa ana ce mai Bashir, yana musulun, yana Christianity, shi kuma ya raba kafa, amma ya zama Kirista daga baya. Wani abu ya faru ya ce ya dawo musulunci, amma har gobe shi in Kirista ce za su yi wani muƙabala, suna ɗauko shi ya kare su, kuma yana kare su, shi aikinsa kenan. To da wa'insu daga cikin su haka malam, da aka zo sai aka ce to, sai muka ce mu zo mu tattauna da ni da wani mai sunan ka shi ma Malam Alkasim, da Larabawa, da akwai ɗayan sarkin yaƙin Tijjaniya, da malam wane ne, su biyar ne da ya muka haɗu. Sai muka ce su haɗu su biyar, mu zo mu haɗu. Suka haɗu su biyar malam. Ranar farko muka haɗu, aka buga akan cewar Yesu ba Allah ba ne ba. Muka gurguje su a wannan, su suke posting, sun kasa posting wannan abu. Sai suka ce to su kuma suna gayyatar mu, babu tsira a musulunci kwata-kwata, babu tsira a musulunci. Wallahi da muke tattauna da su him ake a group WhatsApp ake magana abin da za a tattauna da su da mu. Sai na ce to amma ina so ku sani, mu mun yarda da Alqur'ani, mun yarda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin na san halin su, in aka ji za su ce ba su yarda da hadisi ba, ba su yarda mu ba da hujja da hadisi ba. A ranar farko suka yarda cewar sun yarda mu zo mu kare addini da Qur'ani da hadisi. Washe gari da aka zo za a tattauna, duniya na kallo, mun haɗu duka. Sai suka ce to doka ta farko, sai aka sa shi wannan Bashir shi zai magana da yawun Kiristoci. Abin da yasa na ce mai ya raba kafa kai ya ma tsallaka, shi zai magana da yawun Kiristoci. Ya ce to ba za a karanta hadisi ba, babu hadisi, babu maganan malamai. Sai na ce to ai kai Bashir, ba da kai muka tattauna, da su waɗannan Kiristocin muka tattaunawa jiya, da bakin su Baba Ahli Kitabi ya fito ya ce ba mu tattauna ba, ko kuma shi Baba Isma'ila. Sai suka ce eh, mun tattauna, amma sun canza ra'ayi, ba za mu yi amfani da hadisi ba. Sai na ce musu to in dai wannan ne, ku kuna so ku haɗu da musulmi ne ku yi muƙabala da musulmin da bai yarda da hadisi ba? Eh. Na ce to ku ne masussuka. Haka na gaya musu.
Shikenan, kaga
Na ce tunda tattauna kuke so ku yi da musulmin da zai kare addini, babu hadisi, ku samu masussuka.
bai yarda da hadisi ba.
Sai suka ce a su kawai in dai abin da za a kenan, sai muka fita sanadin da wannan tattaunawa ba ta yi ba kenan.
To kaji ko?
To yanzu ya mutsunsu shine malam, shi a harkar da'awa su mu muna da'awa, su suna yin ya suna abin nan ne, bishara.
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 Ga ritaya dole, ga bishara dole.
Bishara dole, ritaya dole, wannan abu na magana shi.
Kuma kana ji ai da shi Mamman ya faɗa a baya, yace wasu suka ka ci gaba da musu ritaya, in ka gama mu kuma sai mu zo musu bishara.
Bishara.
Har yau wasu suka bai faɗi komai akai ba. Ya haƙuri, ban tana numfashin ka ba. A cikin gabarsa sai ya ce bai kamata ku ringa ɗaukan Bible ba, saboda su ma za su iya fara zuwa suna ɗaukan Qur'ani.
Na ji abin da ya faɗa, wani ya faɗi wannan magana.
Ya faɗi wannan magana ko?
Eh.
To ka kamanta ina lokacin da Pastor Yusuf ya zo ya ɗauki ayan Qur'ani ya dinga wasa da shi. Da Mamman lokacin na yi kira zuwa ga masu suka ce in Qur'ani da kake karewa yanzu wayannan mutanen ka ƙyale su kai shiru.
Malam, tun lokacin Abacha.
Har yau bai ce komai a kansu ba. Gwamma su babanci ne yanzu suka ɗauko suna karantawa daidai kuma su fassara daidai. Ila iyaka jawabai ne sai ce ba haka ake nufi ba. Sai a ce to ku zo ku zauna, kuna ba su daman su su faɗi yadda ake nufi.
Mu zo mu zauna.
Da Allah akwai rigima nan? Ai yadda in mutum yana da hankali ya san cewa yadda su Malam Adam Ashaka suke da Baban Chinedu shine idan sun karanta sun ce ga dalili kaza da yake nuna Annabi Isa ga matsayinsa. Idan aka ce kaza sai su ce to ku zo mu zauna ku bayyana hakikanin.
haɗu mu tattauna.
Ba shine ba Allah ce qul ta'alu ba, ku zo mu tattauna.
Ƙwarai kuwa. To malam,
Qul fa'tu bit tawrati fatluhu in kuntum sadiqin. Abin da ya faru akan wannan ayan, wani ne bikin ba Yahudawa da manzo Allah ya ce a yanke mishi hukuncin jifa na mazi cewa ya yi zina. Ka gane? Ina jin ban manta sababin nuzul ayan ba haka take. Sai ya ce su a cikin littafin sa babu ayan rajamu. Sai Abdullahi bin Nasara ya ce akwai. Sai aka ce a taho da attauran ya nuna. A nuna. Yana zuwa da attauran sai danne daidai inda wajen ayar rajamun take ya ɓoye ta. Sai Abdullahi bin Nasara ya ce daga hannunka a wajen magani. Ana daga sai ga ayar rajamu a cikin attaura.
Taura.
Ai shine ai abin da kuke yi. In kuka ce kaza aka faɗa a littafin ku, ai ba za ku zo kuna karanta musu Qur'an da abin da ba su yarda da shi ba. Kana kafa wa mutum hujja ne da abin da ya yarda da shi. Sannan masu suka ashe ba daɗi kake jin haushi in an taɓa Bible ɗinku, muku kake ɗauko hadisai ka fassara san ranka.
Ranka.
Idan muka ce ka zo mu yi maka jawabin yadda hadisi yake nufi, suka ce san baka yarda ba, kai dai dole haka yake nufi. Ashe ba daɗi.
Shi ne kuma ni ma da na magana ce to.
Kaga yanzu wannan yana warware abin da yake yi.